Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Comrade Kabir Shehu Ɗaki. Ina gaya ma al'umma na Najeriya da muke tare da su a cikin hidimar gwagwarmaya cewar mu dai a matsayinmu na 'yan ƙasa na gari za mu yi dukkan gwagwarmaya ta neman ganin cewa an kawo sauyi da zai amfana da dukkan 'yan Najeriya baki ɗaya. Musamman saboda wannan tsananin rayuwa da ake fama da shi a wannan shekara ta mu ta shekara ta 2024. Abubuwa sun talaka yawa, abubuwa sun talaka tsada. Don haka za mu jajirce mu ci gaba da yin gwagwarmaya har Allah Ubangiji ya kawo mana canji na alkhairi. Ina tabbatar ma duk 'yan Najeriya masu kishin gwagwarmaya cewar a matsayina na Kabir Shehu Ɗaki, ɗaya daga cikin jagoran gwagwarmaya a jihar Katsina, za mu bi dukkan dokoki da ƙa'ida na gwamnatin tarayya don ganin cewa mun yi abin da ya dace wanda bai sa a doka da ƙa'ida ba, don mu tabbatar da mun kawo sauyi da sauƙi a cikin al'umma. Ina fatan sanadiyar gwagwarmaya da muka fara ta zamo sila ta kawo sauƙi ko ya yake a cikin al'umma, ko da ko kashi 5% ne. Kar mu bar baya bai kasance ba abin da muka amfani da al'umma masu tasowa. Mu gyara Najeriya don Najeriya ta samu gyaruwa gaba, don idan ƙannenmu da 'ya'yanmu da waɗanda za su biyo bayan mu ya kasance sun samu Najeriya mai kyau. Ko da ko hakan zai sa ni Kabir Shehu Ɗaki in ji ciwo a jikina ko in raunata ko wani abu, ko kuma hakan ya zama sillar a mutuwata. Ba zan daina ba, zan ci gaba da yi matuƙar abin da nake bisa a dokan Najeriya da ƙa'ida ba, insha Allah. Da wannan nake muku ban kwana da cewa in wani abu ya biyo baya su kuma na addu'a. Assalamu alaikum.